Masha Allah, haka muke so, Allah ya ƙara kowa lafiya.
Amin, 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 amin. Imam, me za ka zo mana da shi yau? Yau menene ainihin maudu'i na?
Yau maudu'in mu sunan shi cika alkawari da riƙon amana.
Cika alkawari
da riƙon amana. Za mu yi magana akan cika alkawari, sannan kuma mu yi magana akan riƙon amana. Wayannan wani topic ne mai muhimmanci, muka ga ya kamata mu samu lokaci na musamman mu ware mu yi magana akai domin janyo hankalin 'yan uwa akan aiwatar da wayannan abubuwa baki ɗaya, kuma daga Alƙur'ani, kuma in ji Allah.
Na'am.
Daga ayoyin Alƙur'ani.
Na'am.
Za mu yi magana.
Na'am.
Saboda haka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama da lafiya kuma ya kawo mu wannan lokaci ranar Lahadi 24 ga watan 1 shekara ta 2021. Babu shakka wannan lokaci a gurinmu yana da tsada sosai, domin lokaci ne da muke zuwa mu zauna mu karanta Alƙur'anin Allah, mu fassara wa ‘yan uwa su fahimci saƙon da Allah ya turo annabinsa da shi, domin Alƙur'ani shi ne kankat, a cikinsa za ka samu komin da kake nema. Shi yasa muka ce bari mu ware lokaci mu yi magana akan cika alkawari da riƙon amana. Taken shirinmu na yau kenan, cika alkawari da riƙon amana, domin mu ja hankalin ‘yan uwa a mai da hankali wajen cika alkawari.
Na'am.
Domin cika alkawari ya yi karanci a wannan zamani.
Na'am.
Ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, duk gaba ɗaya kowa za ka samu akwai waɗannan matsalolin a cikin al'umma. Sannan sai riƙon amana kuma manyan abubuwa ne waɗanda ya kamata a ware lokaci na musamman dama a yi magana a kansu, domin mu samu jama'a su saurari saƙon Allah a kai daga cikin littafinsa wanda yake mai girma. Da farko za mu fara da ayar da take cikin Suratun Nahli, Sura ta 16, daga aya ta 91 zuwa ta 92. Allah yana magana yana cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa aufu bi ahdillahi, ku cika alkawarin Allah. Kaga alkawarin maka cokan sai Allah ya kira shi da nashi, domin mafi yawa a duk lokacin da za ku yi alkawari da mutum, kana tuna Allah ne, shi ma ya tuna Allah, sai ku amince wa juna, sai a yi wannan alkawari ko da babu kowa a wurin. Tare da cewa kuma akwai alkawari na musamman wanda tsakanin ɗan adam ne da Allah. To shi ma wannan alkawarin da kai alkawarin za ka bauta wa Ubangiji, shi ma ka cika. Saboda haka alkawarin da kai tsakaninka da ɗan adam, kai da abokin kasuwancinka ne, kai da matarka ne, kai da ‘ya'yanka ne, kai da iyayenka ne, kai da yayyanka ne, kai da ƙannanka ne, kai da malamanka ne, kai da ɗalibanka ne, ko kai da wane ne, kar ka ga kamar shi wannan da kuka yi alkawari da shi abin banza ne dan ba a cika ba, ba komai. Alkawarin zaka duba kuma na Allah ne. Allah zaka duba, domin dukkan alkawari nashi ne, kuma shi ya yi umarni da a cika alkawarin a cikin Alkur'ani mai girma. Shi yasa da ya kawo shi ma, da ya tashi kawo shi a cikin Alkur'ani, bai kawo shi da siga ta mufradi ba, wato singular, sai ya kawo shi da siga ta plural, wato siga ta ainihin jam'i. Shi yasa ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Allah ya ce ku cika alkawarin Allah. Idza ahadtum, idan kuka yi wannan alkawarin, aka kawo shi ala babil mufa'ala da aliful mufa'ala, ahada yu'ahidu mu'ahada, shi yasa sai kawo idza ahadtum, idan kuka yi wa juna alkawari.
Kai kai wa wani alkawari, shi ma ya maka alkawari, ko ka yi wa wancan alkawari, ita ma ta maka alkawari, ko ka yi alkawari da wani abokin kasuwancin ka kai, ko ma dai wane ne a duniya, idan kuka yi alkawari da juna. Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala tanqudul ayman, kada ku warware rantsuwoyinku ba'da tawkidiha, bayan ƙarfafa wa'annan rantsuwoyi. Zaka samu mafi yawan dukkan lokacin da za a yi alkawari rantsuwa tana shiga. Sai ka ji mutum ya ce maka, wane, dan Allah ni dai idan ka ba da dama aka yi kaza aka yi kaza, ko ka ara mun kuɗi, ko ka yadda muka yi kasuwanci, ko ka yadda aka yi kaza aka yi kaza, to ni wallahi na yi alkawarin idan lokaci kaza ya zo ni kuma zan yi kaza, ko zan biya ka kuɗinka, ko zan yi kaza. Mutum sai ya alkawari ya sa Allah, sai a duba girman Allah, sai a yarda da alkawarinsa. To amma a ƙarshe sai ka ga wani ya zo ya saba. Shi yasa Allah ya ce wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, haƙiƙa kun sanya Allah a matsayin mai lamuni tsakaninku, bayan kun yi taukidin su, baya da taukidi ha kun ƙarfafa su, wannan alƙawuran da kuka yi da rantsuwoyin da kuka yi kun ƙarfafa su da Allah. Zaka samu yanzu musamman ɗan adam idan ya ga kun zo kun zauna kun yi magana ta ainihin kasuwanci kai da shi ba tare da akwai wani a tsakiya ba, sai ya iya ya musa maka, ya ce wannan abun ba a yi ba. Bayan ya ci kuɗinka, lokacin ya zo ya wuce ka ji shiru, ka tuntuɓe shi, wane ya maganar mu? Sai ya ce wace magana? Ka ce a'a, maganar da muka yi da kai ta alkawari mana, na baka kaya kaza ko na baka kuɗi kaza. Ya ce ai ni na manta, ka dai tuna, ina ganin dai ba dai ni ba ne. Mutum zai ci kuɗinka hankalin shi kwance, bai damu ba, yana ganin kamar ya ci banza. To muna tabbatar maka billahi al'azimi baka ci banza ba. In dai an yi alkawari da kai ka karya, to ka shiga uku, ka lalace. In dai kana so tsakaninka da Allah ku haɗu lami lafiya, ba zargi, ba tuhuma, babu kunyatawa, a tashi taron kiyama ka tashi lami lafiya, to kar ka yadda cin amana ko karya alkawari ya shiga tsakaninka da wani ɗan adam, ko da ba musulmi ba ne. Kar ka ce wannan ai ba musulmi ba ne, dan an karya mai alkawari ba komai. A'a, Allah bai ware cewa lallai sai musulmi ba. Tunda har ya yarda da kai a matsayinka na musulmi, idan ma ka je ka karya mai alkawari, ai zubarwa da musulunci mutunci kake yi. Za a ce ai musulman nan haka suke, an kai alkawari da su ba sa cikawa, ai na yi alkawari da wani musulmi baka gan shi ba, kaza kaza, ga babban riga, ga gemu, wani ga rawani, ga kaza, amma duk ya karya alkawarin nan, ya ci amanan nan. Kaga ka cuci musulmai, ka cuci musulunci, ka zub da mutuncin musulunci. Saboda haka Allah ba zai ƙyale ka ba, musamman idan ka ce kai musulmi ne. Saboda haka muna jan hankalin yan uwa mabiya alkur'ani, in dai ka ce kana bin alkur'ani, mun haɗa ka da girman Allah ka cika alkawari kuma ka riƙe amana. Domin idan ka je kai abin da ba daidai ba, za ka zubar mana da mutunci ne.
Na'am.
Mu da muke bin alkur'ani, muka yi da'awar alkur'ani, muka ce a zo a bi alkur'ani, idan ka je kai cin amana, ka zubar mana da mutunci. Za ka ja al'umma su yi mana kallon da ba haka muke ba, saboda watakila mutum ɗaya ko biyu. Kaga wannan cika alkawarin da riƙon amanar da za ka yi zai baka dama ka kare mutuncin al'umma da yawa.
Allahu akbar.
Domin idan ka je ka ci amana, idan ka sake mahaifinka ma sai ka ja mai zagi, ‘ya'yan da ka haifa sai ka ja musu zagi, matanka sai ka ja musu zagi, sai ka janyo aibi da yawa a cikin danginku, sai ka ja wa malumanka zagi, sai ka janyo aibi, su ka janyo malumanka aibi, sai ka ja wa abokanka aibi, a riƙa nuna su ana ai abokin wa'annan ne ya je yayi kaza. Saboda haka ‘yan uwa, da ka buɗe ƙofar faruwar wannan al'amari, dan Allah me zai hana ka yi haƙuri ka cika alkawarin nan ko ka riƙe amanan nan da aka baka, domin ka kare mutuncin wa'annan al'umma da ke tare da kai gaba ɗaya? Ko da ma kaddara a ce ma tsakaninka da Allah ma ba matsala.
Na'am.
Ballantana ma tsakaninka da Allah akwai matsala.
Akwai matsala.
Idan kana alkawari baka cikawa ko kuma kana cin amana.
Mutum ya zan mai cika alkawari.
Mutum ya zama mai cika alkawari kuma ya zama mai riƙon amana.
Na'am.
Domin bayanan namu na da yawa, abin yana da faɗi sosai.
Na'am.
Shi yasa jama'a ya kamata mu ja hankali akan wannan topic ɗin. Akwai wanda wallahi amana za a bashi ta dukiyar marayu, yayi alkawarin zai riƙe. Wataƙila ma tun mahaifin na raye, bayan ya yarda da shi, ya bar wasiya cewa wane ga iyali na nan ko ga ‘ya'yana ga kaza ga kuɗinsu, kai na yadda da kai ka riƙe. Bayan rasuwar mahaifin ya cinye wa'annan kuɗi.
Kaga ya karya alkawari kuma ya ci amana. Shi yasa kusan tare suke tafiya, abokan juna ne. Cika alkawari, riƙon amana. Kuma idan aka same ka da wannan sifa guda biyu, wallahi ko maƙiyinka sai ya yabe ka kai ko a bayan idanka. Zai ce, "Ai wane shi dai kawai ka bashi da abin shi, amma in dai kuka yi alkawari, to zai cika wannan alkawari, bai sabawa."
Na'am.
Ai wane kai dai ka bashi dai da abin shi, amma in dai ka bashi amana, to sai ya riƙe wannan amana.
Na'am.
To kaga akwai daɗi a shaide ka da wannan. Ma'ana an yadda kai mutumin kirki ne. Kuma wayannan abubuwan guda biyu sun shafi hatta zamantakewar aure.
Na'am.
Duk wanda ka gane maciyin amana ne, ko ‘yarka ka ɗauka ko ƙanwarka ka bashi ya riƙe ta, ba zai iya riƙe wannan amanar ba. Zai walakanta ta, ya ci wannan amanar, bai dame shi ba. In bai da riƙon alkawari wajen karɓar auren nan, alkawari ake, za ka kula da ci da shanta, tufafinta, suturarta, mazauninta, lafiyarta, mutuncinta, da dukkan wani abu da zai dame ta, za ka yi ƙoƙari wajen kare shi. Ka karɓi wannan alkawarin da wannan amanar ka karɓo. Idan ya zama ba ka cika alkawari, ba ka riƙe amana, za ka iya ka watsar da wannan alkawari ka ci mutuncin 'yar mutane.
Na'am.
Bayan an yarda da kai an baka amana. Kuma su ma matan, iyayenmu mata, ku ji da kyau, kuma ku riƙe alkawari kuma ku riƙe amana.
Na'am.
Saboda lokacin fa da aka ɗaura miki aure da ke da mijinki, an baki amana shi. Kuma dole za ka samu mafi yawa akwai alkawari a tsakani. Kuma ko da ba wannan alkawarin, ai Allah ne ya ɗora miki, ki kula da shi. Ki kaucewa abin da zai ɓata mai rai. Kar ki almubazzaranci da dukiyarsa. Kar ki je ki mai sharri. Haka kawai ƙawaye su zuga ki. Ki je ki ce, "Ai wallahi kaza yake." Ke dai kawai kina so a ga bakin shi, kuma wataƙila wayo ma suka yi miki, wata ce take son mijinki ta aure, take so ta raba ku. Saboda haka Ta riƙe amanar mijinta kuma ta riƙe mai alkawari.
amanan mijinta. Na'am.
Sannan ta riƙe sirrin mijinta. Amana ce. Mutane ba su san cewa sirri amana ba ne, mutane da yawa.
Na'am.
Duk lokacin fa da mutum ya ɗauke ka a matsayin abokin sirri, ya ce, "Wane zo mi sirri da kai," ya baka amana ne.
Na'am.
Idan ka je ka buɗe wannan sirrin, ko bai ce ma komai ba, ka ci amanarsa, domin yadda da kai ta sa ya bari ka san sirrinsa. Idan bai yadda da kai ba, ba zai yadda ka san sirrin shi ba.
Na'am.
Domin ba wai sai wani ya ce maka wannan maganar amana ba ce, akwai maganar da mutum zai maka, inda ya yadda da kai da inda yake ɓanta kai da shi kawai, ka san amana yake baka. Saboda haka sai ka kula da wannan da kyau. Daga ka je ka fidda wannan maganar, wallahi ka ci amana.
Na'am.
Domin yadda da kai ta sa ya jawo ka inda ba kowa, ya ce wannan sirri ne, kuma ba wai don ka yi sirri da wani ya zama lallai yi da wani kai ba. Wani lokacin ka san wani daga ya ga mutum biyu uku suna sirri, sai ya ce, "Kalle su can, munafukai suna yi da mutane." Ba haka ba ne. Wataƙila maganar da suke bata shafe ka ba, wani sirrinsu daban suke tattaunawa, wanda bai shafe ka ba, bai kamata ma ka ji ba. Ba wani abu ba ne, ba kuma rashin yadda ba ne ba, nutsuwa ce. Mutum ya samu wanda ya nutsu da shi. Saboda haka jama'a, mu kula da riƙon amana, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Har a gaba yake kawo mana misali, yake cewa, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma innama yabluukum Allahu bih wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun." A aya ta 92 a cikin wannan sura ta 16, suratul Nahl, a cikin Alqur'ani mai girma. Cikin izu na 33, cikin izun wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Allah ya ce, "Wala takunu," kar ku zama, kallati, tamkar wannan, naqadat ghazlaha, wadda ta warware zaranta da ta yi saƙa da shi. Min ba'di quwwatin, bayan ƙarfafawa, bayan ƙarfin zaren, an saƙa, an ɗaure, an ɗaure ko ina, kawai kuma sai ta zo tana warwarewa da kanta. Ankasan, ya zama warwararre. Tattakhiduna aymanakum, kuna riƙar rantsuwoyinku, dakalan bainakum, a matsayin yaudara a tsakaninku. Mutum sai ya zo ya ta rantse maka, ashe yaudarar ka zai dan ka yarda da shi. An takuna ummatun hiya arba min umma, don wata al'umma ta zama ita ce mafi cin riba daga wata al'umma. Wataƙila kasuwanci kuke yi, ko wani abu, yana so ya fi ka cin riba, sai ya zo ya ta rantse ma akan ƙarya. ‘Yan kasuwa, a ji wannan wuri da kyau. ‘Yan kasuwa, Dan Allah a karo kunne a ji wannan wuri da kyau. Ma'aikata, a karo kunne a ji wannan wuri da kyau. ‘Yan uwa musulmi, a kasa kunne a ji wannan wuri da kyau. Tattakhiduna aymanakum, kuna riƙar rantsuwoyinku, dakalan bainakum, a matsayin yaudara a tsakaninku. An takuna ummatun hiya arba min umma, don wata al'umma ta zama ita ce mafi cin riba daga wata al'umma. Sai Allah ya ce, to ku sani ba fa haka kawai ba ne, inna ma yablukumullahu bih, lallai Allah yana jarraba ku ne da shi wannan alkawari da kuma rantsuwa da kuke yi. Alkawarin ba wai a banza ba kawai, kar ka ga kayi alkawari ba kowa a wurin, wallahi Allah ya sani, kuma jarraba ka yayi kai alkawarin dan ya ga zaka cika ko ba zaka cika ba. Wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati, sannan kuma zai muku bayani, zai bayyana muku ranar kiyama ma kuntum fi taktalifuna, a cikin abin da kuka zamo kuna sassaɓawa na alkawura. Kai alkawari ka saba, kana jin ba komai, a baka amana ka ci, wannan hatsari ne mai girman gaske, musamman a matsayinka na musulmi. Abin da ya fi hatsari kuma ka je ka ci amanar ma wanda ba musulmi ba, ko da musulmin ba a yadda ka ci amanar shi ba, wanda ba musulmi ba idan ka ci amanar shi kuma zaka zubarwa da musulunci mutunci, zaka zubarwa da maluma mutunci. Ina 'yan siyasa? 'Yan siyasa, honorable, Allah ya ƙara muku lafiya, a yi ƙoƙari don Allah cika alƙawari. Ko a wane fati kake, ba mun ware fati kaza ko fati kaza ba ne, a kowane fati kake, dan Allah in ka zo ka tara mutane da dattijan unguwa da maluma da maza da mata da marasa lafiya, ba su da lafiya su tashi a haka su fito su zo wurinka, a ɓata lokaci a je a botinka, a zaɓe ka, kowa rana na duka, wani da ƙishirwa, wani da yunwa, saboda yana ganin zaka cika wannan alkawari. Kawai sai ka zo baka cika wannan alkawari, baka kyauta mai ba, ka sosa mai zuciya, ka sa ransa yayi ɗaci. Kuma ranar lahira Allah ba zai bar wannan magana ta wuce haka kawai a banza ba, domin bayan haƙƙin Allah kuma ka shiga haƙƙin ɗan adam. Ka zo ka tara wani ya haife ka, ka mai da shi banza, kai ta mai surutun wofi, ashe ba cikawa za ka yi ba, a zuciyarka ka sani. Gara tun farko idan ka san ba za ka iya cika alkawari ba, kada ma ka yi shi. Wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Sai Allah ya ce, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so sai ya sanya ku ku zama al'umma guda ɗaya, ya sanya ku ku zama kan addini ɗaya babu saɓani. Sai dai walakin yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Walakin yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Sai dai shi Allah yana batar da wanda ya so ne kuma sannan ya shiri wanda ya so. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, sannan kuma za a tambaye ku akan dukkan abin da kuka zama kuna aikatawa. Wala tattakhidhu aymanakum dakalan bainakum fatadilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu as-su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum 'adhabun 'azim. Sai Allah yake ƙara faɗa, ya ce wala tattakhidhu aymanakum, kar ku riƙi rantsuwoyinku, dakalan bainakum, a matsayin yaudara a tsakaninku, fatadilla qadamun ba'da subutiha, sai kafa ta zame bayan tabbatarta. Kaji wani salo da Allah ya kawo maka a nan na iya magana. Fatadilla qadamun ba'da subutiha wa tadhuqu su'a, sai ku ɗanɗani mummunan abu, bima sadattum an sabilillah, saboda abin da kuka kange na daga hanyar Allah, wala kuma azabun azim, ko kuma daga abin da kuka bauɗe na hanyar Allah, kuma sannan kuna da azaba mai girma. Menene abin da Allah yake nufi a nan? Fatadilla qadamun ba'da subutiha. Duk yadda mutane suka yadda da kai, in dai har kana alkawari baka cikawa, kana cin amanan an baka baka riƙewa, za a dawo a daina yadda da kai. Ko ka shiryi wani ba zai yadda da kai ba. Zai ce a'a wanan daga an kira shawara, wane eh wallahi wane ne ya zo wai in ara mai kuɗi, muke alkawari da shi zuwa lokaci kaza zai bani, sai ya riƙe baki ya ce kai ka bashi, ya tambaya a ce ya haka, ya ce wanan ko ka gyaru ba za a yarda da kai ba saboda ɗabi'ar ka ce wannan. Kaga shikenan ka cuci kanka. Shine wata zuqu su'a bima sadattum an sabilillah. Saboda bauɗewa hanyar Allah nan sai ku kwankwaɗi mummunan abu, mu'amala duk sai mutane su canja ma. An baka amana ka ci, sai wani ya zo wallahi ina so in ɗauki kaza ne in ba wani amana, ai so nake na tura da kuɗi ƙauye wane ya mun noma, ya ce wanan Za ka ba kuɗi? Ai so nake na sai shanu na ba wa na riko ya kiwata mun, ya ce a'a, kar ka fara. Sai ka ga mutum ya zo, ai so nake na ba wa ne ya kula da ‘ya'yana, ya ce kar ka yadda ka fara. Wani zai ce ai zan yi tafiya ne, so nake wane ya kula da iyalina, ya kula da matata, ya ce wanan har amanar iyali ka san ana bayarwa. Wani tafiya ta kama shi a matsayinka na ɗan uwan shi ko na aboki, ya ce na bar maka amanar iyalina. Kar ka yadda wani dalili ya ja ka, ka je ya zama cewa wannan amana da aka baka baka riƙe ba. Ka je kai lalata da matar wani, ko ka zo abin da aka baka na kai mata cefanen abinci ka ƙi, duk a matsayin kuma wai amana aka baka. Kar ka yadda kai wannan, zaka samu matsala da Ubangiji. Sai Allah ya gaba yake cewa wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, kar ku yi ciniki da alƙawarin Allah kuɗi yan kaɗan. Inna ma inda Allah huwa khairul lakum in kuntum ta'malun, in kuntum ta'lamun. Abin da ke gurin Allah ya fi zama alkhairi a gare ku idan kun zama kun sani. Saboda zaka samu wani sai kayi alkawari, kawai sai a zo wani sai ya ce wane eh, alkawarin nan da ka je kai wa wane za ku yi kaza, za ku yi kaza da shi, kar kai wannan abin, so muke ka saba wannan alkawari, mu kuma za mu baka kaza. Wataƙila tsakanin 'yan siyasa ko abokan kasuwanci, saboda saba wannan alkawarin su kuma zai biya musu wata buƙata. Kar ka je a wannan lokacin da ka ce za ka je, kar kai kaza, kar kai kaza. To kaga wannan matsala ce, bala'i ne. Kar ka yadda kai ciniki da alkawarin Allah kuɗi kalilan. Abin da ke gurin Allah ya fi kai. Har a gaba Allah ke cewa kuma ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allah ba. Kai, abin da ke gurin ku ba duk zai kare ne, abin da ke gurin Allah shine zai saura, shi zai wanzu. Abin da ke gurin ku ko me kake da shi za a wayi gari ya kare. Abin da ke gurin Allah shi kadai zai saura, shi kadai zai wanzu. Saboda haka ka kiyaye kar wani ya ruɗe ka, zan baka kaza, zan ma kaza, babu abin da wannan abun zai maka a wannan rayuwa ta duniya. Kana zuwa lahira wallahi ka shiga bala'i. Ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allah ba. Wala yajziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah zai saka wa waɗanda suka yi haƙuri da lada mafi kyawun abin da suka zamo ma suna aikatawa. Waɗanda suka yi haƙuri Allah zai saka musu da mafi kyan abin da duk suka zamo sun aikata. Saboda haka ‘yan uwa a kula, a kiyaye. Har idan ka koma cikin suratul Isra'i, sura ta 17, daidai kan aya ta 34, yake ce maka wa aufu bi ahadillahi idza ahadtu. Yake ce maka wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Yace wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari, saboda innal ahda, lalle alƙawari, kana mas'ula, ya zama abin tambaya ne. Allah sai ya tambayi alƙawari, ba zai bari ba, ba zai barka ba. Matukar kun yi alƙawari da mutum, wallahi ya ce sai ya tambaye ka. Abin tambaya ne a lahira, alkawarin da kuka yi da wani ka cika, Allah zai tambaye ka. Amanan nan da wani ya baka ka riƙe, Allah zai tambaye ka. Shi yasa wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Kai har Allah ma ya ce wa waɗanda suke warware alkawari ba sa cikawa ma ya ce fasikai ne. Ya faɗa a cikin suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 26 zuwa ta 27. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah ya ce shi Allah baya jin kunyar ya buga wani irin misali, kowane irin misali, ma ba'ubatan, da abin da yake kaman sauro, fa ma fauqaha, ko abin da ya sama da sauro ko ya kasa da shi. Fa amma alladhina amanu, amma wadanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, lalle sun san cewa shi alqur'ani gaskiya ne daga gurin ubangijinsu yake. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, sai su ce ma za arada Allah bi hadha matala, me Allah ke nufi da wannan misali? Sai ka ga mutum an zo an kawo ayoyin Qur'ani, an yi misalai, an yi kaza, sai ya ce ni ban ma gane ba. Ai dama Allah ya ce su dama kafirai ca suke wai me Allah ke nufi, Allah ma kanshi tuhumarsa suke yi. Ba wai kai da kake jan Alqur'ani kake fassara ba, Allah ma suna jefa mai tuhuma ne.
Kai yanzu duk wanda ya zo yake cewa Alkur'ani ba komai ciki, ba kaza ba kaza, ai ka san ba da kai yake ba, yana yi da Allah ne. Wanda ya ce Allah bai iya bayani ba, sai maluma sun yi bayani, a tafi wasu littattafai za a gane, amma Qur'ani ai Allah shi ba zai iya bayanin da za a gane ba. Ka san ai tuhumar Ubangiji yake. Saboda haka kar ya baka mamaki kuma kar ya dame ka, ɗabi'arsa ce dama, Allah ya ce haka yake. Yanzu akwai abin mamaki dan ɓarawo ya yi sata? Ai dama ɗabi'arsa ce. To saboda haka ba wani abin mamaki ba ne dan wanda yake da wannan ɗabi'ar, Allah ya shaide shi a Qur'ani cewa haka yake, ya zo ya faɗi wata magana, kar ta ɓata ma rai. Dama Allah ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Yana batar da yawa da shi din, kuma yana shirye da waɗanda ya so su ma da yawa da wannan misali. Amma fa ku sani, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Ba kowa yake batarwa da shi ba sai fasikai. Duk wanda kaga ana jan ayoyin Qur'ani ana misalai bai ganewa, Allah ya ce kai kwantar da hankalinka, fasiki ne. Kar abin ya dame ka, kar ka ce yanzu duk wannan bayanin ayar Qur'anin a cewa da bai gamsu ba, bai gane ba. Allah ya ce kai kar ka damu, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Fasikai ne. Shi ko fasiki dan an yi magana, Allah ya magana bai fahimta ba, me zai dame ka? Sai Allah da ya tashi kawo sifar su a gaba sai ya ce allazina yanquduna ahadallahi. Su wayannan fasikan fa su ne masu walware alkawarin Allah, suna warware alkawarin Allah ne min ba'di mithaqi, bayan ƙulla wannan alkawarin. An ƙulla alkawari, an ƙarfafa shi, kawai sai zo su warware, ba za su cika ba. Wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, sannan suna yanke abin da Allah ya umarce su da su sadar, shine zumunci. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna ɓarna a bayan kasa. Ulaika humul khasirun. Allah ya ce wayannan masu hasara ne. Duk abin da kai, duk sallarka, duk azuminka, duk komanka, zaka je lahira wallahi ka tarar ya zama shirme. Zaka ga kayi hasarar sa babu. Abin da kake tsammanin zaka je ka tarar, zaka je ka samu babu. Ka bi Allah, ka cika alkawari. Rashin cika alkawari yana ruguje aikinka, ka zama mai asara, kuma yana mai da kai fasiki. Sai Allah yake ƙara gaya mana cikin suratul Ra'd, sura 13, daga aya ta 19 zuwa ta 20, yake cewa fa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afa man ya'lamu, yanzu kaman wanda yake da sanin annama unzila ilayka min rabbikal haqqu, lalle alqur'ani da aka saukar daga wurin Ubangijinka gaskiya ne.
Na'am.
Ba ƙarya ciki ko guda. Kaman huwa a'ma, kaman kuma wanda yake makaho ne fa. Kar ka gan shi da ido manya-manya a ce maka ai makaho ne, ka tsaya kana mamakin, to yanzu duk wannan idanuwan dara-dara a tsaya ana ce mai makaho. A'a, ai saƙon Allah ne bai fahimta, shi yasa ya zama makaho, baya ganin saƙon da ke cikin Alkur'ani.
Na'am.
Kar ka ce ai ga idanuwa, ai fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makantar ta zuci ce, Allah ne ya maida zuciyar makauniya. To yanzu dan Allah, dan rana ta fito yau, makaho ya fito ya kalli yamma, ya kalli gabar, ya ce ya aka yau rana bata fito ba? Ka ce ranar, ya ce, ka ce ga ta ba ta fito, ya ce kai ƙarya kake, wallahi bata fito ba. Sai ka tsaya mamaki, ai bai gani ne.
Allahu akbar.
Saboda haka saƙon Alƙur'ani, saƙon Alƙur'ani, dan mutum ya ce ban ga kaza ba, Allah ya ce kar ka damu, makaho ne, ko ka ga idan a buɗe, zuciyar a makance take. Kamar huwa a'ma inna ma yatadhakkaru ulul albab. Sai Allah ya ce kai kaɗai fa masu wa'azantuwa ma'abota hankula ne, masu hankali ke wa'azantuwa. To wanda bai gane ba dama hankalinsa na da matsala. Kar wanda ya ce maka wai ayi addini aje hankali yake ayi addini, kai kar ka sake da wannan. Allah ya ce da masu hankali yake magana. Su wa'annan masu hankalin su ne suwa? Sai Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna almithaq, sannan kuma ba su warware alkawari. Kuma sannan a gaba, tunda Allah ya gaya maka cewar allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna almithaq, a can gaba kuma sai ya gaya maka sifar masu warware alkawari. Su kuma Allah ma ya tsine musu, ya la'ance su. A suratul Ra'd din, sura ta 13, aya ta 25, yake cewa wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, su ne suke warware alkawarin Allah bayan kulla wannan alkawarin, wa yaqba'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan suke yanke abin da Allah ya umarce su da su sadar, shine zumunci, wa yufsiduna fil ardi, suke barna a bayan ƙasa.
Na'am.
Menene sakamakon su? Kamar ka tambayi Allah, sai ce ulaika lahumul la'ana, irin wannan tsinuwa ce kansu, Allah ya la'ance su.
Na'am.
Wala.
Na'am, Shehu Basit.
Na'am.
Walahum su'ud dar, kuma sannan suna da mummunan gida. A je lahira a ce wuta za a saka, ai munin gidan ya kai muni.
Allahu akbar. Ima
Shehu Basit.
Ka bar jiki na ya mini sanyi cikin wannan gida.
Gaskiya ne, Shehu Basit, bindigan baba.
Saboda Abunda kake faɗin ga daga nassin Alkur'ani kake bayani kan shinga abu ne da yake ci muna tuwo a kwarya.
Na. Gaskiya ne, Shehu Basit.
Amma Imam, mu duba wannan abu.
Na. Na.
Mutum ne wani ya doki amanar rijiya ya sa hannun shi ya ce ya gina mai rijiya.
Na. Na.
Sai cikin gina rijiyar shi ga ana aikin masallaci kuma.
Na.
Amma abin da aka bashin nan specific wai ya gina rijiya ne.
Na. Na.
Shi ga ya gusiri wani abu ciki ya sa cikin aikin masallacin nan.
Na.
To wanda ya sa wannan aikin nan, ya hukuncin shi yake?
To, a gaskiya amana aka ɗauka aka baka.
Na.
Shi kuma duk lokacin da na baka amana, ka karɓa, na yi da kai ka yi kaza da shi.
Aka yi alkawalin.
Aka yi alkawarin cewar kaza za a yi, ni ga abin da nake so a yi da shi. Akwai bambanci tsakanin in ɗauki kuɗi in baka in ce na je kai rijiya mutane su sha ruwa, da kuma in ɗauki kuɗi in baka in ce je ka yi duk abin da ka ga ya dace na alheri.
Na.
A wannan lokacin tun da hannu ambata rijiya, kuma muka yi alkawari da kai, na ɗauki wannan abu na baka, to ka yi haƙuri ka je kai rijiyar nan.
Na.
Shi ne hankalin wanda ya bayar zai kwanta.
Na.
Sannan kuma ya gamsu cewar ƙwarai ka cika amana kuma ka sa ta a muhallin da ya dace.
Na.
Saboda shi da ya bakan nan watakila ya san da ginin masallacin.
Na.
Amma ya ce a yi rijiya.
Na.
To kaga a wannan lokacin ba kowa ne ma zai gamsu, ko dan ka wanke kanka daga zargi, ba kowa ne zai gamsu cewa ma ka sa a ginin masallacin ba. Amma idan kai rijiyar, duk abin mutum da yanda ya so ya bata ka ko ya zarge ka, in ya zo ya ganta aka ce ga ta wannan rijiyar kai ne ka yi ta, so dai ya hakura da zagin kuma.
To, Imam.
Na.
Mutum ne aka bashi rijiya ya gina.
Na.
Ka gina saboda Allah sadaka, ka karɓi alkawali.
Na.
Za ka gina.
Na.
Sai wannan rijiyan nan, wayanda za ka gina musu nan.
Na. Na.
Shi ka ba su wani yanki daga cikin aikin rijiyar nan, alhalin kai an baka kuɗin cikakke ka doki ka yi wannan rijiyar nan. Misali, a shi kun biya 3 million.
Na.
Ko a'a, ku za ku sai polytank, ko a'a, ku za ku sai mashin.
Na.
Shi ka kawo wannan abu ka saka ciki.
Na.
Wannan kuma ya hukuncin me shi?
Wannan cin amana ne. Ai yadda da kai da yadda da amanarka yasa aka ɗauki wannan amana aka baka.
Na.
Kuma Allah yana gaya mana a cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4 aya ta 58, yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idukum bi inna Allah kana sami'an basira. Allah ya'murukum, yana muku umarni, ba shawara ba. Ka san akwai bambanci tsakanin shawara da umarni. Wane tashi ka je kai kaza, wane kar ka yadda ba kai kaza ba, umarni Allah yake baka. Sai ce to umarni yake muku a nan, kuma ya kawo shi da fi'ili mudari'i, ba wai a da akai ko nan gaba za a yi ba, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya wannan umarni ne. Ya amurkum, yana muku umarni an tu'addil amanati, ku miƙa amanoni, ku miƙa, ku bayar da amanoni ila ahliha, zuwa ahalin wannan amana. Sai na baka.
Masha Allah.
Sai na zo kawai shikenan, sai na dafa abinci, na dafa shinkafa, na sa nama akai, na sa kifi, na ce dan Allah ɗauki ka kai wa wane ya ci wannan abinci, ko zai lalace shi zaka kaiwa. Kar ka haɗu da wani a hanya ka ce na ga wani mai jin yunwa, ba ruwana da shi. Ka gane? Sai na ce je kai rijiya a guri kaza, can za ka je kai, kar ka ce na ga wani wuri sun fi su buƙata, je can ka yi, amana ce. Kuma sannan da aka baka wannan kuɗi ranka ta kam aka ce ka je kai rijiya, kawai sai ka zo kai kuma sai ka raba, ka ce ai sai dai su yi wani ɓangare, kai kuma kai wani ɓangare, ka ci amana. Wannan miƙa wanda Allah ya ce ni fa yanzu idan na baka amana na ce kai wani, ta zama ba tawa ba, ila ahliha, zuwa wanda aka aike ka ka bashi, shine mai ita. An gane? Shi yasa ya ce yana muku umarni an tu'addul amanati ila ahliha, ku je ku bawa ahalin wannan amana da aka ce ku bayar, ku ba su. In kuma amana ce tsakanina da kai, zaka ajiye ni ka dawo min da ita wani lokaci, Allah ya ce ka mayar. Wa idza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku hukunci da adalci. Shi adalci, al adlu shine a sa abu a gurbin sa. Kaza a nan gurin yake, eh, nan gurin sa ne, eh, kar ka ce yafi dacewa da nan, sashi a gurin. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku hukunci da adalci. Ga wanda aka ce ka ba, sai ka ce ni wane zan ba, ba adalci ba ne wannan. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, kai Allah ya ce yana madalla da abin da yake muku wa'azi da shi, Alqur'ani kenan. A cikin zaka ga wannan.
Inna Allah kana sami'an basira. Idan kuma an baka wannan amanar baka kai ba, kar ka ɗauka ka ci bulus, kar ka ɗauka ka ci banza ya wuce, ai kuɗin banza, zaka gane kuranka. Allah ya ce inna Allah kana sami'an basira. Allah ya zama mai ji ne. In ta magana ce wannan amana da aka baka ka je baka isar ba, Allah na ji, basiran yana kallon ka. In ka raba biyu ka ci rabi, ko a baka 10 million sai ka ce bari in cire 1 in je in kai 9. An ba kaga ɗayan nan da ka cire, wallahi amana ne. Sai Allah ya tambaye, kar ka raina kankantarsa. Ko 10 pesos ka cire, ka ci amana. Kar ka ce na fa kusa kaiwa duka, kaɗan fa na ɗan cire, ka ci amana sunanka. Maciyin amana, baka riƙe alkawari ba, baka riƙe amana ba. Yanda aka bakan nan so ake ɗungurum, inda son samu ne ko ƙuda kar ya taɓa, ka je ka ɗauka ka bayar.
Na. Imam.
Na'am, Shehu Basu.
Masu karban dukiya na sadaka hannun mutane lokacin da ake neman taimako.
Na'am.
Wayanda aka sa su gaba su karbi sadaka ko fi sabilillah.
Na'am.
Sai ka ga mutum ya karbi kuɗi ana tattarawa da manufa za je a yi sadaka, shi ka ga masu fidda sadakan nan.
Na'am.
Mai shi ya fite wani abu ya sa aljifun shi.
Na'am.
Ana tibo, ka ga kamar an tara kuɗi a fite a sa aljifu.
Na'am.
Wanga mutum na matsayin shi?
Tataccen maha'inci kenan. Ka sa akwai maha'inci.
Na'am.
Shi sai dai ya ɗan yi basaja, sai ya ɗan kwasa ba a gani ba. To sai Allah ya ce yana ganin ka. Ya faɗa maka a cikin Suratul Anfal, sura ta 8, daga kan aya ta 27 zuwa ta 28, ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu. Sai da Allah ya yi kira na gama garin duniya baki ɗaya, in dai ka yi imani.
Na'am.
Ya ce, la takunullaha, kar ku yadda ku ha'inci Allah. Wannan lokacin ha'intar Allah kake fa. Ka zo ka ce a kawo kaza za a yi kaza. Ka ha'inci Ubangiji ne, aka ɗauka dan Allah aka baka, sai ka cire wani abu ka sa aljihunka.
Imam, ka samu muna hakuri.
Na'am.
Lokacin dukan waya bai kai ba, amma wannan kira daga Nigeria.
Na'am.
Don shi bari mu bashi dama. To. Dan Nigeria, salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan Nigeria, ha, ya fita kan layi.
To ya fita?
Na'am.
To, masha Allah, Allah ya da shi lafiya.
Ina jin ka.
Ya ce, la takunullaha, kar ku ha'inci Allah, war rasul, kuma sannan kar ku ha'inci manzon Allah. Mafi yawa lokacin da ake karɓan sadaka ana cewa ne fi sabilillahi, ana cewa a bayar dan manzon Allah, a bayar dan Allah, sai a ɗauka sai a baka, sai ka yi amfani da wannan sai ka cinye. Wa takhunu amanatikum, Allah ce kar ku ha'inci amanoninku. Duk wanda kaga ya ɗauki wannan kuɗin ya baka, wallahi ya yarda da kai ne. In ka ci ka ha'inci amana, ka ha'ince shi. Wannan ha'inci ne. Wa antum ta'lamuna, Allah ya ce alhalin fa kuna sane, ai ko ba komai, ko ba a yi maka wa'azi ba, ka san cin kuɗin wani haramun ne.
Na'am.
Ai kana sane dama, kawai tunatarwa ne da ake. Kai, sai Allah ya ce, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun. Ku sani fa a tsakanin dukiyoyinku, annama amwalukum, lallai dukiyoyinku, wa auladukum da 'ya'yanku, fitnatun, jarabta ne Allah ya baku, wa anna Allah indahu ajrun azim, a gurin Allah akwai lada wanda yake mai girma. Kar wannan kuɗin ya fitine ka, kaga cewar ina da buƙata kaza, yanzu kuma ga kuɗi a zube, kuma kuɗin nan har haɗawa akai, ba ma wanda ya san da su sai ni, me yasa ba zan ci ba? Allah ya ce, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum. Wannan kuɗin da kake gani wallahi fitina ne. Zaka ci wa kanka fitina ne, zaka ci wa kanka bala'i, zaka ci wa kanka masifa, zaka ci wuta balbal, zaka ci wa kanka balbalin bala'i ne. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Wannan na faruwa a wurare da dama, har masallatai na addini, kaga an haɗa kuɗi wai liman ya cinye. Dan Allah liman ya zaka yi haka? Zaka zubar da mutuncin addinin musulunci. Ko a zo a haɗa kuɗi kaga ladan yana so a raba, kuma kuɗin nan na al'umma ne. Aka zo aka haɗa aka ce za a yi kaza, sai dai dama in an ware wannan asusun ne aka ce gashi dan a riƙa taimakawa liman.
Na'am.
Wannan asusu ne na taimakon liman. To aka zo aka haɗa dan ya ci wannan ya ci halal. A asusun taimakon ladan. Amma dai na taimakon ginin masallaci, wannan ba naka ba ne. Na taimakon ginin makaranta ba naka ba ne. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allaha indahu ajrun azim. Kuma sannan zaka ga cewar idan aka gano haka kake, ko ka zo da na gasken, ko da yanzu da gaske kake a kawo taimakon za a yi abin da ya kamata din, wallahi ba wanda zai baka, domin an san ka. Domin ko Annabi Yaqub, lokacin da ƴaƴansa suka zo suka tafi da Annabi Yusuf, suka je suka ce mai kura ta cinye shi. A ƙarshe da suka zo suka ce ya ƙara ba su ƙanin, yanzu da gaske suke, mai mulki ne ya ce idan ba su zo da shi ba Ba zai ba su awo yanda ya kamata ba, amma sai da ya yi kokonto. Idan ka duba Sura 12, Suratu Yusuf, daidai kan aya ta 28, a daidai kan aya ta 64, aya ta 64, Suratu Yusuf, Sura 12, cikin izu Wa Ma Ubari'u, izu na 36, me ya ce musu? Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akihi min qabl. Yace yanzu kwa na amince muku a kansa? Wannan amincin fa da nake ganin zan yi, illa kama amintukum ala akihi min qabl, kamar yanda na amince muku ne akan dan uwansa, kuka zo ka ci amana ta. Ƴaƴansa ne fa na cikin shi. Ka duba kusancin ɗa da mahaifi, amma yana shakkar su saboda ya ba su amana farko sun ci. To haka zaka zama, matuƙar kana cin amana, duk inda ka je wallahi sai kaga ana shakkar ka. Daga an ce za a yi kaza da wani, za a ce ni dai in kuna so a yi da ni, ku fitar mana da wani, domin zai kunyata mu. Ana shigo da shi wallahi zai kunyata mu, za a rasa kan abin, zai ta lalatawa yana cinye kuɗin. To kaga ka jawa kanka matsala.
Na'am.
Annabin Allah ne da ‘ya'yansa yake ce musu hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akihi min qabl. Yanzu na ƙara amince muku anya a kansa? Kar fa amincin ya zama kamar yadda na amince muku akan ɗan uwansa, na baku shi, kuka tafi da shi, ga abin da kuka zo ku ce min. Yanzu ma idan na baku wannan, kar abin ya zama irin wancan. Yace fallahu khairun hifza, amma ba komai, Allah shine mafi tsari, mafi kyan tsari, ya isa ya tsare ka daga dukkan sharrin mutum. Ya gama kullawa, Allah ya sa garkuwa ya tare, ya ce taɓa shi mu gani.
Na'am.
Wa huwa arhamur rahimin, shine mafi jin kan masu jin kai.
Na'am, malam, mu duba wannan huska kuma na cin amana, tsarin ci amana.
Na'am.
Mutum ne sai ka ga yana da'awa na kiran musulmai.
Na'am.
Sai kaga ya je ya create wani match.
Na'am.
Kaga wani pastor na zaman zaman shi.
Na'am.
Shi ka ji kaman za zo a yi debate.
Na'am.
Karkashin debate nan ashe akwai tsarin kashe mu raba da pastor nan ciki.
Na'am.
Yes, kaman a kawo pastor ya zo gwada Bible kaza, Bible kaza, karshe dai a yi kuwa abin kowa bai ci nasara ba. Kowa ya washe, amma an karbi kuɗi hannun mutane kaman a ce mai an yi debate.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai a zo, wato shi bakin malamin da fastan bakin su ɗaya. Wato za su yawo da hankalin mutane ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Bindigan Baba, zaka ga abubuwa da yawa a duniya. Yanzu dan Allah addini ne ya koma haka? A maida addini ya zama wasa. To kaga dalilin da yasa wannan dalilin ko wallahi mafi yawa shi yasa idan ka taso kana da'awa kana faɗan gaskiya, sai wannan maluman su yaƙe ka, domin abincin su kake tabawa. Yanzu me za ku yi wa mutane yawo da hankali? Wato gaba ɗaya da malamin da fastan ma ba ma addini suke ba kenan. Kana kan ni fa ina da'awa ne, misali shi wannan malamin yana da'awa ne, fasta na kan bata fa. Shi fa fasta yana da'awa ne, wannan malamin na kan bata. Amma sai suka zagaye suka hada baki. Aka ce to ka san yadda za a yi, to tunda ka kai Kirista ne, arne ne kai, ni kuma ga ni kuma na ce musulunci nake misali, saboda haka mu je mu hada baki, sai mu kirkiri debate, sai a hada kuɗi, sai mu tashi sai a yi zubar gade, shikenan ai mutuwa kasko, baka ci ba ni ma ban ci ba. Wato saboda kar mutuncin kowa ya zube, kar a cinye kai zama an kai ka ƙasa.
Na'am, dan Najeriya, salamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam, dan Najeriya. Sunanka da inda kake magana?
Yawwa. Ana magana da Ibrahim Aminu Idris Rijiyar Zaki, Kano, Najeriya.
Na'am.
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 Na'am, menene matsalanka?
Tambaya ta da Allah akan wani app ne ake yin wani abu da shi akan abin da ake yi, ana tura kuɗi, ana musu talla ne ko mene, ana musu talla, tambayar su idan an musu suna ba da kuɗi haka, kuma kuɗin da suke bayarwa a hankula a hankula a hankula za su mayar maka da kuɗin, za su dinga tura maka. To babban matsalar abin da muke tantama a kai, kuɗin in ka yi wa kake tura wa kuɗin shine an ce kamfani. Mu kuma muna zargin abin da kaman caca ne shi abin shi, amma dai mu kuma abin muna ta shakkoki a kai.
Na'am.
Muna so mu yi, muna ƙin shi.
Na'am. Na fahimce ka kaman abin ga internet abin ga ya fita kan layi.
Malam, ka ji tambayan shi?
Na ji tambayarsa, duk da dai wannan tambaya tana wajen topic ɗin da muke yi. Yana tambaya ne kaman abin da yake da alaka da caca.
Na'am.
Ita kuma caca dai a Alƙur'ani Allah ya haramta ta.
Na'am.
Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice dai, in dai ya ƙara bincike, kaga yanzu wannan bayanin da muke yi akwai buƙatar wannan app ɗin da yake magana mu ƙara bincike don mu tabbatar da ya abin yake. Domin za mu fi jin daɗin yi mai bayani da ansa wannan tambaya. Amma shi ma ya tsananta bincike, in dai ya tabbatar cacan ce, to kar ya yi gaskiya, saboda addinin musulunci ya haramta. Mu ma kuma za mu yi bincike, idan mun zo shiri da ya shafi caca, insha Allah za mu yi magana akai.
Na'am. Ya kira all the way from Kano.
Na.
Wannan tabbatar da ana sauraron mu.
Ana saurara, ai Shehu Basit Bindigan Baba, wannan program, insha Allah mu muka san abin da muke ji akai, Allah ya sa mai albarka.
Na'am.
Ga Imam Ali na, shi zai baka labari. Daga ƙasashe daban-daban.
Ko ni ina samu
inda baka yi tsammani ba ma, to kai ma kana samu. Za a kira ka a ce maka alhamdulillahi an ji program, an yi kaza. To kaga Allah ya sa wa abin albarka, kuma tun daga shi akan Facebook yana tafiya duniya ne, Saudiya, America, Germany, ina ko ina suna ji.
A yi la'akari da kira debate nan. Na ga kafiri an ne, ga ya sunan shi musulmi, wai za a yi debate just like that.
Ai kan wannan malam ke yi.
Na.
Na.
Ai, ka san abin da ke da ban mamaki, Sheikh Basit?
Na.
Ai akan iya ma a tsara abin nan har Kirista ne ya ce wai ya tuba ya zama musulmi, ai ta kabbara, ai ta kabbara.
Saboda kawo taimako a bashi.
Kawo taimako.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taimako kuma ya koma can kauyen da ya fito ya kama da'awan Christian.
Yana ji da kai.
Ya so shi kuma malamin kuma ya kama da'awan.
Kuma malami.
To kaga Wannan shine bayanin da muka yi ɗazu, ya ƙunshi wannan.
malami ne.
Mun yi magana akan wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Domin duk lokacin da zaka yi da'awa, kana alkawari ne fa zaka tsare wa Allah addini. Ka karɓi amanar addini ne, kai alkawarin zaka tsare. To ahadillahi, shi addinin nan, thamanan qalila, kuɗi yan kaɗan, duk yawan su wallahi in za a tara maka $1 billion yan kaɗan ne a gurin Allah. Kuma za su ƙare. Shi yasa Allah ya ce maka wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, inna ma indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Abin da yake wurin Allah yafi ma indakum yanfadu. Duk yawan wannan abin da kuke gani na gurin ku na Allah ya ce karewa zai. Wa ma indallahi baq, akur abin da ke gurin Allah shine zai saura. Saboda haka maluma, ku ji tsoron Allah. Dan Allah, duk wanda yake da wannan ɗabi'ar, wallahi shi ma ko ba a ce komai ba ya san ba daidai ba ne ba. Kuma yana yawo da hankalin al'umma tun daga musulmi har waɗanda ba musulmi ba. Kuma zalunci ne, wallahi Allah ba zai barka ba, tun a duniya sai ya walakanta ka. Saboda haka kai haƙuri, ka bari ka nemi sana'a.
Na'am.
Maluma, ba a hana ka sana'a ba dan kai malami ne. Dan Allah a tashi a yi sana'a, ka riƙe mutuncinka, ba sai ka je ka mai da ƙarya da yaudara da ha'inci hanyar neman abincinka ba.
Na'am. 0504111006, 0322395053. Kai ma ka iya ka kira ka shigo cikin wannan layi, abin da kake da shi kan wannan topic za ka yi tambaya, amma ba ka iya ka fita cikin wannan topic ka je ka tambaya wani abin da ba shi muke yi ba. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bindigan Baba.
Na'am.
Allah ya kiyaye ka. Sannan muna ga da kusurwa da kuɗi da wasa ba.
Amin.
Sannan Imam Rashid, Allah ya saka maka.
Amin thumma amin.
Imam Rashid, Qur'ani kace ba wani abu kace ba.
Gaskiya ne.
Imam Rashid, don Allah farko kamar zan maka ga in na ma tambaya ka sani zan ma tambaya.
Na.
Imam Rashid.
Na.
Ka yarda da manzon Allah ko ba ka yarda da manzon Allah ba?
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya sosai. Ai ƙarshen yadda da manzon Allah shine riko da Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Duk wanda ka ji ka riƙe Alƙur'ani ya ce baka yadda da manzon Allah ba, yana maka sharri ne, ya san ba haka ba ne, sai dai kuma idan yana nufin Bukhari ne manzon Allah ko Muslim. Amma in dai manzon Allah Annabi Muhammad ne, ai kowa ya san mun fi kowa yadda da shi.
Na'am.
Wannan shi
Allah ya saka ma.
Amin.
Imam Rashid.
Na.
To ni tambaya kuma nake yi.
Na.
Garin nan aka haife mu.
Na.
Garin nan muka tashi.
Na.
Mun san waɗansu malamai da yake in dai tsakaninka da matanka ma rigima ya shiga tsakanin ka nemi daidaita tsakanin kai da mata.
Na.
Karshe sai ya kare ya auri matanka. Kuma an maganan kuɗi tsakaninka da shi ya ce maka ya ci ba abin da zai faru, kiyama kwari ya baka. Kuma wai malami malami ke tambaya ya dace da wanga lamari ko bai dace da ke tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga kai tsaye abin da muke magana, wannan ha'inci ne, kuma zub da mutuncin addinin musulunci ne. Ko da ordinary person ma a ce yana yin wannan abin, ballantana malami da Allah ya ce ya zaɓe shi.
Na'am.
Shi yasa har kullum idan maluma suka yi wani abu ya fi ɓata mana rai, domin duk lokacin da aka ce kai malami ne ya kamata ka kama mutuncinka ne fiye da kowa. Domin kai ɗin nan Kai madubi ne na al'umma, kallon ka suke yi. Daga kayi abu ba sai ka ce a zo a yi ba, za a kama yi.
Na'am.
Saboda haka ya za a yi mutum ya zo kana yana so kai mai sasanci da iyalinsa, wai har ma ka je ka aure matar, daga ka nemi ka raba su, kuma da ƙarshe ka aure matar? Kaga kai ka nuna ba za ka iya riƙe amana ba. Wannan cin amana ne, cin mutunci ne, kuma ba gyara kake ba, barna kake yi.
Na'am.
Kuma sannan har ka zo kai malami a baka kuɗi aro ko wani abu ya haɗa ka da shi, wai ka ce ka cinye, wai.